To masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin tattalin arziki da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNP da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin tattalin arziki shiri ne da kan taɓo batutuwa da dama da suka shafi tattalin arzikin Najeriya da kuma hanyoyin da za a samu ci gaba. Yau a shirin namu kai tsaye tare muke da Malam Ishaq Yahaya, masanin tattalin arziki mai kuma sharhi da fashin baki kan harkokin da suka shafi hada-hadar kuɗaɗe ta Najeriya. Ishaq Malam Yahaya, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka da Malam Sadiq.
To ina ganin Ishaq Malam Yahaya, da yake in ana batun tattalin arzikin Najeriya ko ƙasashen Afirka ba a kauda maganar da ko dai Bankin Duniya ya yi ko asusun ba da lamuni na duniya ya yi a game da ƙasashen Afirka ciki da Najeriya. A baya-bayan nan wata sanarwa da hukumar bayar da lamuni ta duniya IMF ta fitar ta ce ba fa ita ta shawarci shugaban ƙasa Bola Tinubu ya cire tallafin man fetur da ya yi a ranar da yake shan rantsuwar kama aiki ba. Sai kuma yanzu haka Bankin Duniya yana batun cewa akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta hanzarta samar wa matasa ayyukan yi cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Da yake ayyukan yi da rashin ayyukan yi suna da tasiri ko dai wurin cigaban tattalin arziki ko kuma koma bayan tattalin arziki zai samu, musamman bunƙasar masana'antu da makamantansu. Ko ya ka kalli wannan batu da shi Bankin Duniya ya game da hanzarta samar wa matasa ayyukan yi a Najeriya?
To, auzubillahi bismillahir rahmanir rahim. Wani abu ne na ko da yaushe idan ana maganar tattalin arziki za a kawo abubuwa da yawa. To amma kacokan ko da yaushe ana duba dogaro da kai ne. Sannan kuma kamar yadda tambayar ka ta fito, siga ce da ka kawo na bankin lamuni ko kuma babban bankin duniya, abin da suke cewa game da ita wannan abun. Ai dama fakewa da guzuma ne ko da yaushe ake yi.
A harabakar sana.
A bukar sana. Ko da yaushe idan ka tuna baya wani lokacin da aka ɗan yi wani taro nan Abuja, ai wani mutum daga can, shi babban bankin ya zo kuma ya yi ba da kasidarsa. A cikin takardar da yake karantawa akwai maganan cewa a ƙara azama akan turbar da ake kai.
To.
Ita wannan gwamnatin ana mata sambarka da abubuwan da take yi, ta ƙara azama sosai saboda daga nan zuwa kamar shekara 10 zuwa shekara 15 shine za a ga yadda abin ko garin za ta yi fari ko baƙi, don saboda murzawar da ake kamar ana murzawa daidai. Saboda haka ya yi daidai kamar da su gangan da suke bugawa, shi kuma ko ƙasar gaba ɗaya take taka rawar. Yanzu a shekaran jiyan can muna 1,000 da naira 30, yanzu mun koma 1,000 da naira 60. An samu ƙarin kusan naira
30 kenan.
Kuma ko yau na sha mai kuma haka ɗin ne. Saboda haka abubuwa ne wanda suke tafiya, ba za su yadda cewa su suke aza gwamnatin wata ƙasa akan turban da take ciki ba.
Ko da 'yan ƙasa suna kuka kenan.
Eh, ko da ba sa kuka ko suna kuka, su ba za su yarda cewa su ne musabbabin waɗannan abubuwan ba, amma daga dukkan alamu da abubuwan da suke yi da sauransu suna daga cikin musibar da duk take faruwa. Kuma ba kasafai za ka iya musu wannan maganan ba, saboda su suna da mafita da yawa.
Na'am.
Yawwa, saboda ai in ka je dama za ka ari kuɗi, akwai abin da ake cewa condition and conditionalities na shi babban banki ko kuma bankin lamuni na duniya wanda yana ciki. So in ka ce kai za ka yi wannan, za a iya baka wa'annan abubuwan da ake so. Saboda haka wani abu ne wanda aka shirya na tafiyar da ita tattalin arziki na ƙasa musamman. Kuma kamar yadda kake magana, alaƙanta irin waɗannan abubuwa da rashin aiki jazaman ne, saboda ba yadda za a yi a ce ana wahalhalu irin wannan ba zai alaƙanta kansa da ko samun aiki ko rashin aiki ba a ƙasa a tattalance.
To Ishaq Malam Yahaya, gwamnati ce za a ja hankalinta da ta samo wa matasa ayyukan yi, ko ko ita gwamnatin ce za ta fitar da wani tsari mai kyau da masana'antu za su bunƙasa, a samu wasu sabbin masana'antu su shigo cikin gida, ta yadda ma ƙila gwamnatin ba ta da buƙatar sai ta samar da guraben ayyukan yi? Tsarin da ta yi ko muhalli mai kyau da ta samar da kamfanoni suke zuwa su zuba jari a Najeriya su kaɗai ya wadatar da za su samu ayyukan yi. Ko me za ka ce kan wannan batun?
To, Abubuwan da ko da yaushe in aka yi ana sara ana duban bakin gatari. Kaman yadda ɗabi'u yake na ɗan adam, yana duba gani ga wane ne. Ya ishi Tsoron Allah.
Wani tsoron Allah.
So abin da ake yi, kamar misalai da muke badawa, sai a duba ƙasa kamar America, ƙasa kamar Ingila, ƙasa kamar wane da wance da wance da wancan. Ya aka yi suka ci gaba? Idan aka duba kamar shekara 1930, an samu irin matsaloli bayan wahalhalu da yawa, kamar bayan yaƙin duniya da sauransu da waɗansu abubuwa da suka shiga. Ingila ta samu kanta a ha'ula'i Na tattalin arziki.
Na tattalin arziki.
Kuma abubuwan da ta yi shine ta haɗa da masu zaman kansu da gwamnati. Kuma ai an ga yadda ta ci gaba. Ita ma America in aka duba kamar can baya, kafin wannan abun ya faru da irin wannan abun ya faru da Ingila, ita ma kamar 1929, su ma sun samu kansu a irin wannan. Kuma ba abin da suka yi shine na gyaran yadda za a zamana an yi dogaro da kai. To dogaro da kai ɗin ne sai ka ga ai ƙaramar hukuma ko kuma kamar yadda dai ake ta ƙoƙari yanzu a ce an ba ƙaramar hukuma a cin gashin kanta. Sannan haka ne shi ma ɗan adam in ana neman dogaro da kai, kaga ai ta dogara da kanta kenan. To haka ɗin ne, in haka ya yi ma wa'yancan da muke magana kyau, to me zai hana kuwa Ma ya mana kyau.
Mu ma ya mana kyau.
So ba wani abu ne da za mu je ko wani ilimi na dan kanka ba. A'a, wani abu ne kawai a fayyace wanda ga abin da aka yi kai ma ka yi. In kuma kana son ka fito da wani bajinta ne na musamman, sai ka zo ka nuna in aka yi haka ga inda zai kai mutane. Ba wanda ba zai iya haƙuri da abin da yake faruwa. Amma wani abu ne wanda ake ganin kaman za a yi ta yin shi ba wani ci gaba. Don musamman gwamnatin tana turba ne na kusan sai fa ta kai wannan mai ɗin 1,500.
A kowace lita.
Eh, a kaman a yadda ake ittifaƙi. To, dan yanzu shi kaman gwamnati baya son a alaƙanta shi da a yadda suke tafiya, ba sa son ana rinƙa alaƙanta su da mai ko wani abu. Amma zamantakewa na ƙasa, gwamnati ko da yaushe tana da wani abu da za ta yi saboda dan ko jama'a za su samu sauƙi a raɗaɗin da suke ciki. To ko da yaushe turbar da ake kenan. Saboda haka dole ne mu ko da yaushe wani lokaci idan abu ya faru sai ka ga kamar biri ya yi kama da mutum. Ko da yaushe in ka kalli wannan ka yi shiru sai ka ga ai shi ɗin ma wannan abin da ake cewa ai haka ne. Ko da yake hasashe ne. To amma hasashen zai zama gaskiya tunda ai ko da yaushe gwamnati tana gaba ne a ci gaban jama'a. Ita ce a gaba. In suka ci baya ita ce a gaba. Kuma kamar yadda ko da yaushe ita gwamnati take magana, babu wani gwamnatin da take son jama'ar ta ta wahala. To in kuwa haka ne, to ai wani abu mana tunda mutane suna ta koki a wannan abu. Kuma ita dama ita babban banki so take ko da yaushe ta jefa ku a ruwa, ku nemi ko sanda ko takobi ko wuƙa in aka miƙo maka ka kama. To daga lokacin ne sai a samu waɗansu matsaloli wanda in suka shiga sai a dawo ana neman mafita daga wurinsu. To nan ne kuma za su sake ƙara waɗansu abubuwa wanda za su zo su sha ma ko magabata ko shugabanni kai da kuma su 'yan ƙasa musamman.
To Ishaq Malam Yahaya, a daidai lokacin da Bankin Duniya yake shawartar Najeriya ta samar da guraben ayyukan yi ga matasa cikin gaggawa don haɓaka tattalin arziki da ma kawo ƙarshen ƙila matsalolin tsaro da suke da alaƙa da rashin aikin yi ko zaman kashe wando da matasa suke a Najeriya. To amma da yake kana sharhi da nazari kan harkokin tattalin arziki, Malam Ishaq, akwai rahotanni da ke nuna daga ranar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce batun biyan tallafin man fetur ya kawo ƙarshe zuwa yanzu, kamfanoni da dama suka fice suka bar Najeriya, wasu kuma yanzu haka suna ta shirye-shiryen su bar Najeriya zuwa wasu ƙasashe irin su Ghana ko su tafi Cote d'Ivoire ko Afirka ta Kudu. Yayin da manya-manyan kamfanoni da ke samar da kaso mai yawa na guraben ayyukan yi ga matasa a ƙasa suke ficewa, Kana ganin wata shawarar Bankin Duniya zai wadatar cewa gwamnati ta samar da ayyukan yi, alhalin matakan da gwamnati take ɗauka ƙarƙashin shawarar Bankin Duniya yana sa kamfanonin da ke samar da guraben ayyuka suna ficewa suna barin Najeriya?
Kamar yadda na ce maka ɗazu, idan suka kawo wayannan abubuwa turba, sai a shiga ha'ula'i. Sai in aka shiga kamar irin wannan rashin yanzu, kamar alal misali, ai ƙasashe da yawa su wayannan kamfanonin ba yanzu suka fara ba, tun kusan farkon shi wannan mulkin sun fara ganin kaman za a yi wannan ruwan da ake yi.
Eh, gwanda su kwashe kansu.
Eh, to shi yasa suke ta azama haka. To in suka bar nan, ashe kuwa ba rashin aiki ba ne ba ga matasanmu. To su wayannan su suna da irin abubuwan da suke tattara ma ƙasa na rashin aiki in suka tafi ɗin.
Da asarar kuɗaɗen shiga.
Da asara, don dole akwai ma'aikata. Kuma haka ɗin ne ya nuna cewa ba zai yiwu ba irin waɗansu kamfanuka da suke barin ƙasa su zauna babu wuta mai sauƙi da za su yi wani abu don su ci gaba ko kuma su ci da ƙasa gaba.
Ga ƙarin haraji kusan kowane lokaci.
Sannan haraji, sannan Magana ma mai kyau wanda za a saurare ka a ce ga abubuwan da suke faruwa, babu irin wa'annan abubuwan wanda za a saurare ka ko da yaushe.
kuɗin ruwa. Babu.
Akwai wayansu abin da ake cewa social confidence deficit. Akwai rashin yadda da abubuwa da ni yanzu in ka gaya min da ai in kana mutum in ka kalli shi ka ga ya gaya maka magana, sai ka yadda. Wannan har in wayannan abubuwan suka fara shiga tsakani, sai su ga cewa maimakon su yi ta haƙuri a wannan suna samun ɓarnan billions na nairorinsu, to ƙara fa su koma wani wuri wanda suke ganin kamar akwai mafita. Abin kawai rashin taimaka ma ƙasa ne. In ba haka ba, kamar wayansu hirarraki da muka yi, ai abubuwa ne na a ce idan yau za a ce abin da suke kira nan babban banki na Najeriya take ce ma NPR.
Wani abu ne NPR?
Eh, wato shi dai kuɗin ruwa wanda ake sa banki in ka zo za ka ansa. Su kuma dama ai aron kuɗin suke, akwai nasu abin da suke ba da, amma aron kuɗin da kowa yanzu yake zuwa 20 ne da bakwai zuwa da 30.
Na abin da ka karɓa kenan.
Duka, eh, kashi. To wannan kuɗin da za ka yi na kashi kusan 30, kai fa ribar da za ka ci ma bai wuce 10 zuwa 20. To ina ka ga cewa za ka je ka anshi wannan kuɗin don ka zo? To ina laifi in za ka ci 20 a nemi 10 ko a nemi ƙasa da haka? Saboda dan ko ka ji daɗi ka ci gaba da abin da kake, a samu abubuwan da rahusa. Sannan in kana yi ka ji daɗi, wasu su shigo. Sannan ka ɗauki ma'aikata, sannan ka sayar da rahusa. Abubuwan da duk ake ciki kenan. Kawai an rasa makama, suna ganin cewa idan aka anshi haraji mai tsanani shine mafita. Idan ka anshi haraji mai tsanani, za ka lalata hankalin tattali ne. Amma idan kana da shi wannan kuɗin ruwa da ake badawa, in yana da rahusa, za ka ga mutane sun shigo ciki. Su masu yin taswirar yadda za a yi harkoki na yau da kullum na kasuwanci, masu rubuta ta suna nan musamman, wanda profesoshi ne, doktoci ne, za su tashi haikan su ga cewa sun gyara kayansu, sannan mutane za su rinka shigowa ciki suna an san wayannan dabaru da yadda za a yi ko a ƙera wani abu wanda duk wayannan abubuwa da muke kawo ma kanmu ake cewa za su yi kyau. Dole sai muna ƙere-ƙere na'urori wanda zai taimaka ma jama'a a duniya kafin su ne za su sake raja'a a kan me muke yi ma a ƙasan, sai su shigo don kayanka ya faɗi ko kuma ya rage rahusarsa, sai su shigo sai su saya. In suka sayi wayannan abubuwan, kaga sai a samu kuɗi. In aka samu kuɗin shiga, shine Za a samu aiki. Saboda idan ana sayan wayannan abubuwan, su ma'aikata za su samu aiki. Saboda wayannan ma'aikata na na'urori da wayansu abubuwa da alatu da menene da gwalagwalai da murza wayancan da wannan da kaya, malam, za ka ga kowa na aikinsa. Wayansu abubuwan dabaru da sauransu za su ƙara fitowa. To amma abu ne wanda aka ce ga naira biliyan 10 ko 5. Kai ɗin nan ka san in ka ɗauki biliyan 10 ko 5, ka san za ka dawo mata da kashi 30 ko kuma kashi 10 ko kashi 20. Sai aka ce ba za ka taɓa ba sai ka kawo wani abu mai kama da haka a wani wuri wanda kai baka da shi. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, bayan baka kawo, bayan an sa haka sai a ce kuma kuɗin ruwanka sai ya kusa kai abin da za ka samu sau biyu ko sau uku. To kaga ba zai yiwu ba ka zo ka ɗauki wayannan kuɗaɗen ka ce ka je babu riba, ba za ka zo ka ɗauka ba.
Kusan ba wata riba kenan. Eh.
Ƙasar shi ne zai zama kaman an maƙure, strangulated, sai a maƙure tattalin arzikin gaba ɗaya.
Eh. Tattalin arziki.
Idan yau ana samun kuɗi, mutane ba za su ga tsadar kuɗin lantarki ba.
Idan dai kuɗi na shigowa.
Idan yau kuɗi na shigowa, ba za a ga tsadan mai ba.
Eh. Mm.
Ah, to ka ce kaza ne, ni ma na je na yi, na sayar, an saya, na tafi.
Wato Malam Ishaq, shine kamar misalin da ake bayarwa da mafi ƙarancin albashi kenan.
Na'am.
Irin ƙasashen su Amurka da Afirka ta Kudu da Birtaniya. Misali sai ga mafi ƙarancin albashinsu ya kai 400,000. Lita mai tana kusan 2,000. Mutane ba sa damuwa, ba sa ma wannan maganar. Saboda kuɗaɗen da suke samu a wata da bige-bigen da suke yi ya ma fi batun su suna batun tallafin man fetur. A yayin da a Najeriya har yanzu ana tabbatin 70,000 ne farashin litan mai, yana da fara kusan 1,500 kamar yadda kake faɗi ko?
Yes, kuma idan ka duba hasashe bai barin ka ka gane cewa
Ina aka dosa?
kaya abin da kake da shi ko kuma abin da za a biya ka, ba za ka iya lissafin wata ɗaya ba ma a nan.
Eh.
Ba balle kai to can za ka iya lissafin shekara. Ka san abin da za ka samu, ka san abin da za ka ajiye, ka san abin da za ka kashe.
Me za ka kashe? Eh.
Ka sani saboda me? Saboda babu wani rashin tabbas cewa wani abu mai kama da haka zai faɗi ko kuma zai ɗaga.
Ko zai ɗaga. Eh.
To akwai rashin tabbas a cikin al'amuranmu. Shi ya sa rashin tabbas.
To me yake jawo wannan rashin tabbas ɗin? Misali idan aka ɗauki maganan Ishaq Malam ya ɗauki abubuwa guda biyu.
Na.
Maganar dala da kuma maganar man fetur. Man fetur kusan ba shi da wani tabbas, zai iya yiwuwa yau yana 1,000 da naira 60 ko 50, gobe da safe ka ji ya kuma 1,000 da naira 100, kusan irin abin da ya faru a wannan makon da muke ciki kenan. Haka maganar dala, sai ka ji ya fara a ranar Litinin tana 1,670, ƙarshe kafin yamma ta sai ka ji ta koma 1,700 da wani abu. Me yake jawo tashi ko saukar irin wannan abubuwan da suke da tasiri ga tattalin arziki?
Allah ya ji ƙan rai Abacha ya ce kaza yake son dala haka yake.
Na'am. Kuma sai ya tabbata.
Mu muka sa ma kanmu, eh.
Na'am.
To amma duk abin da kaga ke faruwa shugabanci ne. Sannan shugabancin nan ya ta'allaka ne a yadda aka ɗora mu a kai.
Na'am.
Saboda akwai su masu mulkin mallaka suna da wani a hannunka mai sanda a cikin mulkinmu na gaba ɗaya da ta faru ko kuma tana faruwa ko kuma za ta faru nan gaba.
Eh.
Abubuwa ne da suke yi wanda in ka lura da shi shigowan sojoji na farko, ai su sun ce ba su da yadda da yadda waɗannan mutane na lokacin nan suke tafiyar da gwamnati saboda akwai rashawa a ciki. Sannan kuma duk wanda ya zo za ka ga akwai waɗansu alaƙa da waɗannan abubuwan da suka faɗi. Shi kenan anya kuwa ba za a yi tunani ba akwai lauje cikin naɗi. Wato abubuwan da suke faruwa. Na riga an ɗora mu ne a kan wasu turba wanda suna tafiya wanda kai da ni da wanda ke kan mulkin ma bai san menene ba. Amma in aka dawo aka yi nazari za a gano cewa akwai abubuwan da aka ɗora a kai.
Eh.
Shi ya sa waɗansu masu fiƙira a gaba da suka wuce Kamar irin su Gaddafi, su Kwame Nkrumah, su Baré Maïnassara, su wa'annan wanda In ka lura da su Abacha.
Eh. Thomas Sankara, 'yan gwagwarmaya.
Abacha ya zo bai zuwa Turai. Tun da ya hau bai tafi Turai ba, shi dai yana kawai nahiyarsa na Afirka.
Ta Afirka.
To kaga an ka duba a tattalance, ai kowane professor in ya je ya duba maka zai ce wannan gwamnatin tashi da ta zo ta wuce ita ce daidai. Saboda ya kauce ma wa'annan mutanen, abubuwan da suke gangan da suke yi ya dai bai rawaita. So sai ya zamana sai da aka yi munaƙisar da aka halaka shi. Sannan kaga shi an yi mishi mummuke, shi kuma wannan ya fito sun kasa kai gare shi, aka zo aka tunzura mutanensa sai da suka kai gare shi. Kaga yanzu babu su, ba su da ƙasa.
Ba su ma lafiya.
In ka lura da mai da suke saidawa da abubuwa da ake saidawa, ai waɗansu ƙasashen ne suke saidawa. Kamar irin su a Iraki, irin su Saudi, irin su waɗansu ƙasashe. Har Najeriya ma in bata yi mai da hankali ba akan turbar da ake ɗora ta ana tunzurawa. Yanzu kaga ai kamar tunzura mutanen da ake. Su kuma gwamnatin kawai ana gaya musu cewa zai yi kyau. To kaman kana kan katanga ne a ce ka yi tsalle baka duba ba kuma akwai kusa. Ai ka duba inda kusa ka kauce. Saboda haka dole ko da yaushe in aka ce maka ga inda za ka tafi, sai ka yi ƙoƙari ka san ina ne za ni. Tunda akwai mutane shahararru, akwai masu fikira wanda za su nuna maka gaskiya su ce in kai nan ga abin da zai yi, in kai nan ga, don ba dole ba ne ka ce sai ka shiga wa'annan mutanen ka yi ta tafiya da su, kuma mutanen ka suna wayyo, kai kuma kana ana ce maka gafara sa, kuma wannan ƙahon baka ma taɓa ganin shi ba kuma ba za ka gani ba. To al'amuran da muke ciki kenan na tangal-tangal da muke yanzu, wayansu abubuwa ne kawai wanda aka shirya wanda ba za ta biya kuɗin sabulu ba kawai.
To Ishaq Malam Yahaya, rashin aikin nan ana danganta shi ga matsalar tsaro ma da ake fuskanta a wuraren da ke fama da matsalar tsaron. Don ana ganin da a ce matasa suna da aikin yi, idan gari ya waye za su tafi wurin aikinsu ne. Da yamma sun dawo sun gaji sai maganar bacci, da safe a tafi wurin aiki. Saboda haka rashin aikin yi ya sa waɗansu ɓata gari suke amfani da wannan damar suna jawo matasa suna shiga cikin irin wayannan ƙungiyoyi na tada zaune tsaye. Ko gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya yi wannan batun, ya ce rashin aikin ya jawo ana ba matasa 5,000 5,000 ana sa su a ƙungiyoyi irin na su ISWAP ko Boko Haram. Da yake illar shi kenan ta fuskar tsaro, ko rashin aikin nan shi ma zai iya durƙusa tattalin arzikin ƙasa idan ba abin da ya kamata ba?
Kamar yadda Bature yake cewa, "An idle mind is a devil workshop." So lallai fa duk fa mutumin da ke zaune bai da abun yi, saƙe-saƙen zuci zai ta yi har ya zo ya ci karo da wani abu wanda ana mishi tayi na ko ya koma auren jinsi ne, ko ya koma ya shiga tarzoma, ko ya koma daji yana kashe mutane don kar su yi noma su ci da jama'a su.
Shiga tarzoma,
To shi rashin aikin nan me ya kawo shi? Ai daga ɗaure tattalin arzikin ne yadda za a samu masu fikira da suke da shi na canza wani abu su zo su sa su fara yin waɗansu abubuwa wanda za su nemi tallabar waɗannan mutanen da suke daji su zamana suna gari, dan akwai masu ilimi cikin su ƙwarai da gaske. Yanzu kaga ai mun kai can saboda wannan an riga an yi ɗaurin kalangu na ainihin tattalin arziki. So ba mafita in aka yi shi na ɗan lokaci, jama'a da yawa za su kasa kai yaransu ma makaranta su samu ilimi.
Subhanallah.
Jama'a da yawa za su kasa ci da iyalansu suna ji suna gani.
Subhanallah.
Jama'a da yawa za su kasa ba kansa lafiya, neman wani lafiya wanda ya kamata. To za a haɗa ka da wannan da wannan, kowa yana rikici, ana hayata hayata.
To muna fatan
Babu mafita. Saboda haka dole ne a shiga wayansu miyagun ayyuka, dole ne a shiga rashin noma da wani abubuwa wanda zai kai mu tudun na tsira.
To muna fatan Allah ya tsare mu ya kare mu. Masu kallon da saurare, saboda lokaci Nan za mu aza aya a cikin shirin na tattalin arziki da muka duba kiran Bankin Duniya ga gwamnatin Najeriya na ta gaggauta samar wa matasa ayyukan yi a Najeriya. Kun ji mu da kallon mu kai tsaye ne tare da bakon namu Ishaq Malam Yahya, masanin tattalin arziki mai kuma sharhi kan abubuwan da suka shafi hada-hadar kuɗi a Najeriya. Ishaq Malam Yahya, muna godiya da kasancewa tare da mu ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da ka gayyace ni.
To madalla. Yanzu zama da duk bakon namu da hukumar PMB da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin. Sai ni da na gabatar Sadiq Nuhu muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.